Jama'a barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. An sami yawan mutanen da suka kamu da cutar corona da ba a taɓa samu ba a rana ɗaya a Najeriya kawo yanzu, yayin da Ghana kuma ta soma ɗage dokar kulle. Za ku ga na'urar taimakawa numfashi da ake haɗa ta cikin sauƙi wacce ka iya taimakawa wajen ceto rayuka daga cutar corona a nahiyar Afirka. Cutar corona ta tilastawa Afirka ta Kudu magance matsalar mutane masu kwana akan titi a yanayi na dokar kulle. Yayin da duniya ke ci gaba da yaƙi da annobar corona, har yanzu fiye da kashi 1/3 na al'ummar duniya rayuwa ne cikin ƙarƙashin wani nau'i na kulle. Akwai mutum fiye da miliyan 2.400 da aka tabbatar na ɗauke da cutar a duniya. Sama da mutum 166,000 a faɗin duniya kuma sun mutu. A nahiyar Afirka, har yanzu Afirka ta Kudu ke kan gaba wajen yawan masu fama da cutar, inda take da mutum sama da 3,000. A waje guda kuma an sami yawan mutanen da ba a taɓa samu ba kawo yanzu a Najeriya. Najeriya ta tabbatar da sabbin mutum 86 da suka kamu da cutar COVID-19, jimillar mutum 600 da wato 27 kenan yanzu haka. Mutum 21 ne kuma suka mutu. Jami'ai sun ce gwaje-gwajen da ake ƙara yi ne suka sa aka gano ƙarin masu cutar. Gwamnatin ƙasar dai ta nemi afuwa bisa yadda aka gudanar da jana'izar shugaban ma'aikatar fadar shugabancin Najeriya a ƙarshen makon da ya gabata. Can a ƙasar Malawi kuwa, wato wasu jami'an lafiya ne suka tafi yajin aiki domin nuna rashin jin daɗin su dangane da yanayin da suke aiki. Ma'aikatan jinya sun jima dai suna neman gwamnati ta warware matsalar ƙarancin ma'aikata, sannan ta ƙara musu albashi. Ganin cewa yanzu kuma corona ta kunno kai, suka ce suna aiki ne cikin haɗari har fa sai idan an samar musu da kayan aiki na kariya. Yanzu haka dai an sami wato mutum 17 da ke ɗauke da cutar a Malawi. A Zimbabwe kuma, shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa ya sanar da cewa za a tsawaita dokar kulle a ƙasar har zuwa makonni 2. A tsakar daren ranar Lahadi da ya kamata a ce dokar ta daina aiki, amma shugaban ya ce ba a sami yanayin da ake buƙata ba na ɗage dokar. Zimbabwe dai yana da mutum 25 da suka kamu, sannan mutum 3 sun mutu. Can kuma a ƙasar Ghana, jama'ar ƙasar ne ke bayyana ra'ayinsu bayan da shugaban ƙasar Nana Akufo-Addo ya ɗage dokar kullen ta makonni 3, wacce aka sanya a yankuna da dama na ƙasar da suka hada da birnin Accra. Masu ƙaramin ƙarfi dai sun yi maraba da wannan mataki, amma wasu ƙwararru akan lafiya na ta kiraye-kirayen da a tsawaita kullen. Shugaban ya ce wannan shawara ta biyo bayan nasarar da aka samu wajen shawo kan cutar. Mutum sama da 1,000 ne suka kamu da cutar, sannan mutum 9 sun mutu. To ƙasashe a faɗin duniya na ta ƙoƙarin saye ko kuma ƙirƙirar na'urar taimakawa numfashi domin a ceci rayukan mutane da dama da suka kamu. Akwai dai fargabar da ake cewa ƙarancin injinan taimakawa numfashin ka iya zama babban matsala ga yankin Afirka. Amma a yanzu wasu ƙwararru 'yan Birtaniya da 'yan Afirka sun ƙirƙiri wannan na'ura cikin ruwan sanyi kuma mai arha domin ƙasashe masu tasowa. Ga rahoton Nura Makwashi Maradun.
A ɗakin bincike inda mafi akasari ake ƙirƙirar injunan jiragen sama, wasu masana a jami'ar Cambridge sun ƙirƙiro na'urar taimakawa yin numfashi don ceto rayuwar masu fama da cutar corona a ƙasashen Afirka.
Galibi ina aiki ne akan injinan jiragen sama inda muke gwaji da kuma ƙara musu inganci. Na'urar taimakawa yin numfashi na da matsaloli iri ɗaya. Dole ne ta zama mai aminci wadda za a iya dogaro da ita, kamar yadda su ma injinan jiragen sama suke ga matuƙansu.
A zahiri ana ƙirƙira na'urar a cikin shekaru, to amma a yanzu an samar da ita a cikin makonni kawai. Wannan na ɗaya daga cikin sababbin na'urorin da wasu masana a Birtaniya suka ƙirƙiro. Abu muhimmi akan wannan na'urar shine duk abubuwan da ke cikin wannan akwatin za a iya samun sa da matuƙar arha a ko'ina. Misali, wannan abu da ke samar da iska ya fito ne daga injinin da ake share darduma wanda kusan ake samu a ko'ina a duniya. Na'urar na taimakawa yin numfashi yayin da huhun mutum baya aiki, kuma cutar corona ta haifar da ƙarancin na'urar a duniya. Masana sun tabbatar da cewar za a iya amfani da sabuwar na'urar taimakawa yin numfashin a ko'ina cikin faɗin duniya saboda arhanta da kuma sauƙi wurin gyara.
Muna ƙoƙarin samar da na'urar taimakawa yin numfashi, musamman wadda ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki da kuma waɗanda ba su da ƙarfin arziki za su iya amfani da ita. A yanzu akwai ƙarancin na'urar numfashin a ƙasashe da dama, kuma galibi kowane marar lafiya na buƙatar na'urar, musamman a irin wannan yanayi da muke ciki.
Wannan ba ta daga cikin na'urorin da gwamnatin ƙasar Burtaniya ke shirin amfani da ita, saboda haka ba za ta kasance a asibitocin Burtaniya ba. Amma suna da masana'anta mallakar Burtaniya da ke ƙoƙarin ƙera na'urar a Afirka ta Kudu. A halin yanzu dai lamarin ya zama wani abu muhimmi inda mutane a fanni daban-daban da suka hada da injiniyoyi da lauyoyi da likitoci da kuma masana kimiyya ke hada ƙarfi da ƙarfe wajen neman mafita daga wannan annoba da ta addabi duniya.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. A yan manyan biranen Afirka ta Kudu ana tattara mutanen da ke kwana a kan tituna ana maida su zuwa sansanonin wucin gadi. Sai dai yayin da aka shigo mako na uku na dokar kullen da aka sanya ta makonni 3 wato 5 a ƙasar, mutane da dama sun damu game da yadda waɗannan mutane suke rayuwa, musamman waɗanda suke cikin jarabar shan abubuwa. BBC ta je ɗaya daga cikin irin waɗannan sansanoni a birnin Cape Town, ga kuma rahoton Aishatu Musa.
Afirka ta Kudu na ta ƙoƙarin rage tasirin coronavirus akan tsarin lafiyar ƙasar da tattalin arzikinta da kuma jama'arta da ta haɗa da mutanen da suka rauni, wato marasa muhalli. A faɗin ƙasar an kai waɗanda ba su da matsuguni wurare na wucin gadi irin wannan. An kwaso su ne daga lungu-lungu da wuraren shaƙatawa na jama'a da kuma ƙarƙashin manyan hanyoyi. Duk da cewa a yanzu da yawansu ba su da matsalar samun abinci, amma suna fuskantar wasu haɗurran.
This is usually one of the busiest parts of Johannesburg.
Ta ce wannan na ɗaya daga cikin unguwanni mafiya hada-hada a Johannesburg. Da zarar yamma ta yi, daɓe irin wannan na zama wurin kwanan marasa gidaje. Ƙwararru na gargaɗin cewa rayuwar waɗanda ke shaye-shaye za ta iya shiga haɗari idan sun daina haka nan kwatsam. To mecece mahita kenan? A halin da ake ciki, cibiyoyi na samar da ƙwayar methadone don taimakawa jikin mashayan wajen jure tasirin ƙwayar da suka saba sha.
Mutum ba zai ji daɗi ba ko kaɗan idan ya daina shan ƙwayoyin. Dole ne a yi wani abu game da rashin shan ƙwayoyin da kuma jarabarsu idan ana son shirin na hana marasa muhallin kai kawo ya yi tasiri.
Oyama Fai ya kwashe shekara 10 yana rayuwa a titi, kuma shekaru 9 kenan yana shan hoda Iblis ta heroin.
Idan da babu ƙwayar methadone, to da babu kowa a nan, da dukanmu mun tsere.
Rashin muhalli da ɗaɗɗan matsala ce a Afirka ta Kudu. Gwamnati ta ɗauki mataki nan da nan ne saboda coronavirus. To amma me zai faru bayan an ɗage haramcin kai kawon?
Ya kamata mu haɗa ƙarfi mu tabbatar cewa wannan batu ya ci gaba da kasancewa a saman ajandar mu. Akwai buƙatar mu rage yawan mutanen da ke kwana a rariya.
An kuma nuna damuwa kan yadda a wasu cibiyoyin ba a kiyaye matakin yin nesa da juna kuma babu abinci akai-akai. Minista ta yi na'am da sukar, to amma kuma in ci ta kowa na koyo ne a wannan lamari na coronavirus. Dukan 'yan Afirka ta Kudu na fuskantar rashin tabbas a makonni masu zuwa. To amma dai a yanzu marasa muhalli sun ɗan samu sauƙi saboda ba a manta da su ba.
To wani ƙwararre akan cututtuka masu yaɗuwa ɗan ƙasar Japan ya bayyana shakku game da ko Tokyo za ta iya gudanar da wasannin Olympics a baɗi. Wani Farfesa daga jami'ar Kobe ya ce ko da yake ana tunanin Japan za ta iya shawo kan cutar zuwa bazara mai zuwa, amma ba mai yiwuwa ba ne ƙasashen da za su fafata a wasannin su iya yin haka. Ya kuma ce ba lalle ba ne a samu 'yan kallo. Dan wasan gaban Tottenham Son Heung-min ya soma bautar ƙasarsa na makonni 3 a Koriya ta Kudu. Dan wasan mai shekaru 27 yana bautar ƙasar ne da rundunar sojin ruwa ta ƙasar, kuma za a ba shi horo na aikin sojin ruwa, zai kuma dawo nan London a tsakiyar watan Mayu. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa, a madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau nake cewa mu kwana lafiya daga nan London.